Ƙarshen Boko Haram da 'yan bindiga ya zo. Jama'a, don Allah ku yi sharing wannan bidiyon kuma ku danna mana alamar liking akan wannan bidiyon. Da ɗumi-ɗuminsa, ƙarshen ta'addanci ya zo yayin da Majalisar Dattawa ta nuna damuwa akan mayaƙan ta'addanci na Boko Haram, ta ba wa sojoji wani umarni. Majalisar Dattawan Najeriya ta nuna damuwa akan matsalar rashin tsaro a wasu ƙananun hukumomi na jihar Borno. Sanata Tahir Monguno ya gabatar da ƙudurin neman a tura isassun jami'an tsaro zuwa ƙananun hukumomin da 'yan Boko Haram ne ke cin karensu babu babbaka. Majalisar Dattawan ta yi kira ga rundunar sojojin da su tura isassun jami'an tsaro domin murƙushe masu tayar da ƙayar baya a ƙananun hukumomin. Majalisar ta yi kira ne ga rundunar sojojin da kuma wasu da su samu su tura isassun dakaru da kuma jami'ai domin ƙwato ƙananun hukumomin Abadam da kuma yankin Marte waɗanda ake cewa mayaƙan Boko Haram ne ke da iko a yankunan. Majalisar Dattawan ta yi wannan kira ne a yayin zaman da ta yi a ranar Alhamis, kamar yadda rahoton jaridar The Punch ya rawaito. Majalisar Dattawan ta yaba da sadaukarwar da rundunar sojojin suka yi wajen yaƙar ta'addanci, amma ta nuna damuwa kan yadda 'yan Boko Haram ke cin karensu ke ci gaba da samun iko a ƙananun hukumomin guda biyu. Jama'a, don Allah ku yi sharing domin sanin halin da yankin Arewa ke ciki.